Ga kaɗan daga abin da aka yi na zaman yau Laraba da kwamitin Shura ya yi game da batun Malam Lawan Triumph na zarge-zargen da ake yi masa na kausasa kalamai akan Annabi. Inda guda daga cikin waɗanda aka yi zaman da su a wannan rana ta ranar Asabar 27 ga watan tara na shekarar 2025, Sheikh Malam Muhammad bin Usman ya bayyana.
Mun zauna a nan ofishin sakataren gwamnatin jiha ƙarƙashin ƙaramin kwamiti da kwamitin shura na Kano ainihin ta kira saboda wannan matsala. To tambaya ta kuke akan me kenan? Kuna son ku ji me aka tattauna ne? To abin da zan ce da ku, ba ina magana nan ko da yawon ita shura ba ne ko ƙaramin kwamiti, dan ba wakilta na aka yi bayani ba. Kawai dai na fahimci tunda dai akwai buƙatar a ji wani abu kuma kun tambaye ni, kuma ni mai ruwa ne hadda tsaki cikin al'amarin, to babu laifi a matsayin ku na yan jarida na gaya muku dan abin da ya faru, kuma ba wani abu na kauce na ka'ida ba. Shi ƙaramin kwamiti da aka kafa mu jiya, kwamiti ne na mutum bambance mutum 9 zuwa 10 ko 11. Ku je ku duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Ƙorafe-ƙorafe ne ɗai-ɗai har guda misali huɗu. An gane ko kace guda biyar. Duk guda huɗu suna tuhumar Malam Lawal da cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ɓatanci ga Annabi, a'udhu billah. Sannan akwai kuma ainihin wato takarda ɗaya wanda yake ta ainihin raddi kan wannan ƙorafin da gangamin malaman sunna, kamar yadda takardar ta nuna, suke ta duk abin da aka faɗa ɗin yayi bai yi ba. To me wani aiki aka ba mu? Mu ba aka mai hukunci ba. Kawai ku je ku bi duk ƙorafe-ƙorafen ɗaya bayan ɗaya, daki daki, kafa kafa, kwabo kwabo, ficika ficika, ku tattaro, ku tsatsaife, ku yi musu rambul, ku kawo babban ainihin gida. Aikin mu kenan. In ba haka ba, ina da ra'ayi ko masu ƙorafi suna da ra'ayin su, ba za mu kawo wannan ba. A'a, ku tattara abin da aka faɗa na zargin. To haka muka yi takardun filla filla, muka fitar da su, kuma mai girma sakataren ƙaramin kwamiti da ya ɗauki komai da komai. Kuma da yardan Allah ya muka ƙare sai mu ce to ga abin da muka gano. Takardun nan mun bi su da masu ƙorafi da masu rusa ƙorafin, illa iyaka shi wanda ake tuhuma sai ya kirawo shi bisa ka'idar da take cewa wato ainihin almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. A har kullun shi tuhumamme kubutacce sai an tabbatar da laifin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abu ne muhimmin gaske, wato albayyinatu alal mudda'i wa yaminu ala man ankar, shi wanda ke ƙara ya tabbatar da aka za mu kira ta su masu ƙara ma to ƙara tabbatar mana da zargi kaza da kaza, tun an sa mana clip din bayan dun mun gani me ya faɗa mun tattara su. Amma na ƙara jaddada muku
Kamar yadda kuka ji daga bakin malamin, ya bayyana cewar duk da ba wakilta shi aka yi magana da yawun wannan kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta kafa ba, amma dai a matsayinsa na mai ruwa da tsaki cikin al'amarin da kuma aka yi wannan zama da shi a yau Asabar, ga kaɗan daga abubuwan da ya zayyana. Yana mai tabbatar da cewar sun karɓi takardun ƙorafe-ƙorafe aƙalla huɗu zuwa biyar da aka yi akan Malam Triumph, da kuma ƙarin takarda guda ɗaya wanda kuma ɓangaren malaman Izala suka gabatar na ƙoƙarin yin kariya ko kuma wanke wancan zarge-zarge da ake yi wa Malam Lawan Triumph ɗin. Yana mai tabbatar da cewar su ba hukunci za su yi ba, face dai su kalli kowane ɓangare su kuma gayyato ɓangarorin domin tabbatar da tsefe abin da ya kamata su gabatar zuwa mataki na gaba. Wannan yana zuwa bayan ayyana gayyatar Malam Lawan Triumph da aka yi tun a jiya Juma'a 26 ga watan tara na shekarar 2025 da kwamitin ya ayyana don ya bayyana a gabanta ya kuma kare kansa da kuma amsa tambayoyi. Sai dai zuwa yanzu a zaman da ya gabata a wannan rana, kaɗan daga ciki kenan. Kamar yadda kuka ji, babu labarin bayyanar malamin a gabansu zuwa yanzu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.